Yankin 'Yan Shana da sauran garuruwan da suke makwabtaka da su a ƙaramar hukumar Kumbotso na ci gaba da miƙa ƙoƙonsu ga masu ruwa da tsaki game da yadda garin ya zamo koma baya a fannin ababen more rayuwa, kama daga rashin wuta, hanya da rashin magudanan ruwa da sauran matsaloli daban-daban, kamar yadda suka bayyana wa Rahama Rediyo da TV.
Ƙorafinmu saboda wannan hanya da wuta, saboda yanzu shekararmu wajen shekara 3.5 ba mu da wuta. Wannan hanya kwa ta kai wajen shekara 60 tun da aka yi ta, ba dai tun muna binta da jakai ba, ba mu taɓa abin nan samun kwalta ba har yanzu. Muke ta fatan Allah ya kawo ɗauki waɗanda za su taimaka mana.
Na mun zaɓi tumun dare, saboda haka muna kira ga gwamnati, ga gwamna mai girma Abba Kabiru, da ya taimaka ya zo a sa mana transformer a kuma gyara mana wannan hanya, domin duk garin da aka ce babu hanya, babu wuta, to fa wannan gari da shi da lahira kaɗan ne ya rage.
Lahira baba.
Yi mana, a to gari in babu hanya kuma babu wuta, to me amfanin garin?
Wani daga cikin mazauna yankin ya ce ba za su ƙara zaɓe ba matuƙar ba a gyara musu hanya ba da samar musu da wutar lantarki.
Saboda duba da wannan hanya da kake gani, kalli hanyar da muke mutane suke bi, kuma wannan hanya ta yi connecting garuruwa sun fi guda 10 a nan. Wannan transformer da kuke gani, kusan shekara 4 ko 3 za a ce babu wuta, babu ruwa, babu hanya a garin nan. Kuma mutanen garin nan muna yin zaɓe, duk abin da ake yi muna zaɓe. Kuma abin da ya fi ma fusata mu shine idan ana neman ƙuri'an mu an san inda muke, za a kawo mana akwatu. Amma yau gashi shekaran mu 3 ba mu da wuta, ba mu da ruwa, ba mu da hanya, makaranta ma babu. To mutanen garin nan sun fusata sosai, suna jira wani lokaci ya zo su rama biki.
Su ma wasu matasa da muka zanta da su sun bayyana rashin jin daɗin su dangane da rashin kayan more rayuwa a yankin nasu, wanda suka ce hakan ya sa aka mayar da taransifomar tasu wajen shanyar kaya.
Tun a wancan gwamnatin mun bibiya, Allah bai sa an bamu ba. Kuma wannan gwamnatin ma da ta zo muna ta bibiya, muna ta bibiya, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu duk inda ya kamata mu bi, mu bi, sakamakon a kawo mana wannan gari namu mai albarka transformer. Abin ya gagara, har abin ya kai ya kawo yanzu transformer ƙwaya ɗaya ma ba za ta yi mana ba a garin 'Yan Shana.
A ƙarshe sun buƙaci shugabanni da su kawo musu ɗauki don ganin an samu mafita mai ɗorewa. Ƙarshen rahoton kenan, Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.